Sauraron shirin wannan rayuwa, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin kasancewa da ku a wannan babban zaure mai albarka, inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullun dan ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shirin wannan rayuwa mai taken gyara kayanka, wanda baya taba zama sauke mu raba. Shirin wannan rayuwa shiri ne bulaliya kan hanya, aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Asma'un Kano da Jigawa tare da abokin tiritiri A hannu guda kuma
Aminu Ahmad Abbas.
Hamisu Musa Sidi.
To muke kare muku fatan alkhairi da fatan alkhairin da ke cikin wannan rana ta Talata, Allah ka sada mu da shi. Dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana, Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fituntunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki, ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba.
Amin ya
Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi, ka shirya mana zuri'a baki ɗaya.
Amin.
Ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya.
Amin.
Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halittar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A karo na biyu, masu sauraron wannan shiri na wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Kuma kamar yadda aka sani, yau ma gashi mun ƙara dawowa. Kuma kafin na ce komai, zan yi amfani da wannan dama domin mu ƙara taya wato shugabanninmu da suka samu dacewa a wannan shekara ta 2023, waɗanda jiya aka rantsar da su, muna musu murna. Kuma Ubangiji Allah ya dafa musu, Allah ya kama musu, Allah ya tabbatar musu da alkhairi a cikin wannan tafiya.
Amin.
Dukkanin abin da zai zama barazana ko rashin jin daɗi, Allah Ubangiji ka dafa musu, ka ba kuma al'umma ikon bin abin da suka faɗa na daidai, wanda zai kawo ci gaba a ƙasa da ma jihohinmu baki ɗaya. Kuma kaga kamar da ka sani Aminu, an yi taro lafiya, an gama lafiya, abin jin daɗi.
Gaskiya ne.
A ciki lafiya, baka lafiya.
Wasan macijin tsumma kenan.
Gaskiya ne.
Yan wasa da yan kallo, kowa lafiya.
Kowa lami lafiya.
Gaskiya.
To a cikin addu'a amma bari mu saka da shi abokin aiki da ya tsaya sauraro, Muzammil Ibrahim ya kasi, Allah ya da nufi.
Shugaban ƙungiya.
Allah kuma ya biya bukatu na alkhairi, Allah ya dafa.
Amin ya Allah.
Allah ya sa kai min MD ta ya kasa English Center. Me karɓa da shiga da fita.
Excellent.
Wanda ke ai makarantar tamu ce, kasan.
Eh mana.
Yawanci gaskiya ina yawan zuwa.
Haka ne.
Kuma in dai batu ne ake na abin da ya shafi turanci dai, kai ka sani cewa ana ɗaya daga cikin wanda ake bada gudunmawa.
Excellency ne a wannan ɓangaren, excellency na turanci ba.
Gaskiya ne. Haka ne. Gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace. Shi za kaga kullum nake kama kafa sa da ya taho zai Bollywood ɗin nan, sai ya riƙe shi, dan Allah a yi mana addu'a ko a zubo mun aka ya ta kwaranya. To Allah ya dafa kinkan, Allah kuma ya ci gaba da jagoranci.
Amin ya Allah.
Kamar yadda aka sani, ka san muna ta tattaunawa ne akan abin da ya shafi rayuwa, kuma muna magana akan makomar yawanci matasa da muka yi a wancan makon da ya gabata, wanda jiya muka samu bakuncin ita Hajiya Amina da ke Ja'in, wanda ta shigo ta magantu, ta yi bayanai masu matuƙar jan hankali. To abin da za mu dora da shi a yau shine, gaskiyar magana Al'amin, akwai abubuwan da suke faruwa wanda su suka ja mana waɗannan matsaloli. Muna da rashin haƙuri.
Gaskiya ne.
Kuma wannan rashin haƙuri yana taka rawa akan muhimman al'amuranmu. Su ne suke sa muke samun ci baya da kuma baya. Ƙasashen da suka ci gaba, zaka ga su sannu a hankali, komai nasu ba sa gaggawa, zaka ga komai nasu sannu a hankali suke. Kaga in ka kula da halin mu, idan kuɗi kake so ka samu, so kake nan da nan ka same su. Idan wani aiki ka je, so kake nan da nan a ce kai ne akan gaba. Idan wani abu ne misali ya taso a cikin gidanku ko kuma a wani abu, kai ƙoƙarin ka kai dai gaggawa da komai.
Eh, mu da ma rayuwar mu ta yan sha yanzu magani yanzu.
To ai kaga wannan sha yanzu magani yanzu duk shi ya haifar mana da matsala.
Gaskiya ne.
Saboda duk abin da haƙuri bai bada ba, to rashin sa ba zai bada ba.
A rashin sa Gaskiya.
Me ake cewa, sannu sannu Sai dai a daɗe ba a ji ba.
Ba ta hana zuwa.
Amma in dai to
To ai daɗewa ce ba a so. Daɗewa ce ba a so.
baka je da aka ce ba jinkiri? Jinkiri yana daga matattara alheri. Duk wani abu wani lokacin aka samu jinkiri sai ga abu jinkirin ya haifar da alkhairi a cikinsa. To in ka kula da yanayin rayuwar da muke ciki baki ɗaya, rashin haƙuri ya dabaibayi mutane ya yi yawa. Akwai abin da na gani ina towa a hanya a nan ka buga, abin ya ban mamaki.
Na'am. A yau ɗin nan.
Eh wallahi, kuma ina ta yawan faɗi, ina yawan cewa dan Allah dan annabi mutane da suke tafiya a hanyar mota ko a ƙafa ko a ma me kake, ka rinka haƙuri da waɗanda suke tafiya. Tafiya ce ake wani iri, mai mota yana jin haushin mai adaidaita, mai adaidaita na jin haushin mai mashin, mai mashin na jin haushin mai keke, mai keke na jin haushin mai tafiya a ƙasa.
Shi kuma yana jin haushin na ƙafa.
To ka gaya min ta inda za a samu daidaito da zaman lafiya.
Su kuma duk gaba ɗaya masu abin hawan mai kafa iya jin haushin su duk gaba ɗayan su.
To ka gani dole to son zuciya ne, rashin haƙuri ne mana yawa.
Subhanallah.
Wani lokacin ma har da ƙyashi da hasada. Duk sai idan suka haɗu ga baki ɗaya suka ga abubuwan sun rugurguje sun lalace. Babban mutum ne ya bani mamaki, baka ga zagin da yake yi wani yaron ba. Wani lokacin zaka ga yaran ne suke zagin manya, amma yau ni ido na ya gane min babban ne yake zagi har ya cire babban rigarsa ya ajiye.
Kuma ba laifi aka yi masa da ya gajin haƙuri.
Eh, yana neman wai ka san akwai hanya da ake wuce, akwai wanda zai wuce ya miƙe ya tafi Tal'udu ko wanda kuma zai yawanci wanda zai wuce ta ƙasa ya kamata ya bi ko akwai kuma wanda zaka ga zai wuce ya yo nan hanyar ƙofar famfo.
Haka. Na'am. Haka. Haka.
To ka san akwai ta hanya da ake dan ba da a gefe wanda in ba miƙewa mutum zai ba zai iya yin haka.
Haka. Ya ɗan sauka ƙasa.
Yau ka sauka kawai ka wuce.
Ya kwana, eh.
Kai kuma mai adai sau da ka zo sai ka tara hanya.
Aikin su kenan.
Ka gane sai tuttuso ya kuko ya kutso ya samu ya kutso, shi mutumin ya ɗauka cewa waccan hanya zai ta ƙofar famfo, ashe miƙewa zai. To kai da zaka miƙe shi kuma ya tare wannan hanya. Sannan waɗanda suke towa suna son su wuce suna ta masa ɗi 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 ya shiru kawai, sai shi mai mota sai tankaɗa masa a daidaita sahun nasa haka, ya ɗan dake a daidaita sahun nasa sai ya haka irin yana nuna masa alama ce wai kai ba za ka ba mu hanya mu wuce ba ne, in wuce za ka yi nan ɗin ka yi nan, in kuma miƙewa za ka yi ka koma can hannunka.
Shi ne ka'ida gaskiya.
To ai ba zai koma hannunsa ba, shine a dai sau, saboda in ya koma ya ƙure wa titi, kuma yawa an tattare, kuma ga jami'an tsaro, ka gani shi ma nan yana da nasa babban laifin.
Tunda an tattare. Kuma ga jami'an kula da titi. Wurai.
To amma abin da ya kamata a tunda ya riga yayi, kai kuma babba ne a bayansa, sai kai haƙuri tunda ɗaya ne ɗayan biyu ne, tunda ka san ba zai yi can ba, sannan ba zai je can ba, ya kuma riga ya shigo ku, to sai kai haƙuri.
Ya tare. Sai.
To sai ka wannan haƙuri sai dan da ke a daidaita sahun, mai a daidaita sahun yayi mai banza, to ko dan ƙunƙuni ya masa ne ko ya ne kawai sai ya fita yana fita kawai sai ya cire babban rigarsa.
Shi kuma kunkuni zagi ne shi wannan.
Kawai dinka mutane a gurin sun yi wallahi wajen mutum uku ne suka fito suna riƙe mutum na take so nake nuna masa ni ma dan tasha ne, ni ma dan hau ne, dan kaza, wasu irin zantuttuka aka tara a gurin aka cika.
A'udhu billahi.
Na gaya maka an ba da hannun ma amma an cika shi a wannan hannun da ya kamata mutane su yi wannan.
Sun ɗebi ‘yan kallo.
To kaga waɗannan abin duk rashin haƙuri ne, kuma ana ta samun su koyaushe haka ake ta samu musamman akan titunan mu da guraren mu'amalan mu da
Gaskiya ne. Kuma ba ma ‘yan adai sau ba gaskiya, kusan yawancin masu abin hawa a wannan kwanar gaskiya ana tattarewa.
kowa na gaya maka in dai abin hawa ba ma wazantan abin hawa ba, da inda ake ba abin hawa rigima ake.
To Allah ya mana sauƙi.
To Allah dai ya sa mu dace. Wannan shine abin da nake so da Allah mu dan tattauna, mu dan ja hankali akan yan uwanmu dukkanin gabaki ɗaya. Komai haƙuri ake, ita rayuwar nan yawa, ita rayuwa haƙuri ake yi.
A yafa zuciyar ruwan sanyi ba. To wata na ji tana gaya ma yaronta, ka dinga shan ruwan alwala sallar la'asar.
Mu duk mun shasha wannan ruwan alwala na sallar la'asar.
Haka ta ce masa.
Ai ana kan ce in dai kana da zafin rai ko fushi ko wani abu dai ba malamai ba ne ba dai ga su malam ya kasi a gefe. An ce an kana dan samu kana kurbawa ga kuma su ya sai biya su Musa Sidi su da suke a cikin malaman Islamiyya.
Idan mutum yana shan ruwan gaskiya fa. Malaman Islamiyya?
Ai kin san shi haƙuri ma a yanzu a wannan garin da yanayin wato traffic ko kuma in ce ababen hawa, yanayin yadda cunkoson su yake.
Na'am.
Haka.
Idan kai mai zafin kai ne, to sai an koya ma zafin kan, sai an ƙara ma.
Gaskiya ne.
Akan titi.
Eh, kuma sai ka yi haƙuri, sai ka haƙuri ya zo ma wata rana, saboda zaka ga zafin kan abin da zai haifar maka. Ina fata kin fahimta.
Haka ne.
Idan kuma kana da haƙuri, to za a ƙara ma haƙuri.
Dan zaka ga cewa lalle ka sai ka ƙara ka ƙaro wa kanka haƙurin nan.
In dai a garin nan kake, saboda yanayin abubuwan da yake faruwa wajen abin da ya shafi ababen hawa.
Gaskiya ne.
Kana kallo mutum zai zo yi shi fa ima laifin, amma ƙoƙari ike ma faɗa akan abin da yi maka. To yanzu idan baka kai zuciyarka nesa ba, ya za ka yi?
Ai dama saboda
To kaga an taɓa samun fa irin wannan abin. Wani ya ci ya buge motar wani. Da ya je ana ta rigima ana ta rigima, ƙarshe ashe sarkin sa ne.
Kuma ka gana irin wannan abun kunya yana yawan zuwa.
Ƙwarai kuwa.
Aka yi wannan zage-zagen, aka yi rigima, ashe shi ne zai auri yarsa.
Hasbunallahu.
Aka wannan, to kaga ai eh
Ba haɗa ido ranar ɗaurin aure. Allah babu haɗa ido.
kuma an yadda an yi auren mana, an zai tunanin cewa wannan tijararre ne, sai ya zai iya bashi ma yarsa.
Eh, za a yi. Gaskiya.
Sannan akwai wani abu nau'i na rashin haƙuri da za a ga na saurin kai zagi yayin da aka yi ma wani abu akan laifi akan hanya. Kin san shi ma yana haifar da illa babba, dan zaka iya zago masu star ɗin nan guda uku.
Kuma ka san a ai albashirinka ba ma wannan ba, kusa idan ka kalla duk lokacin da ake ta ba mutum haƙuri, ana ba mutum idan har ana ba mutum haƙuri, ana ba shi haƙuri, kuma kaga an tara akan sa yake haƙura, daga ƙarshe shine ke faɗa da nasibi.
Irin su digital ka je ka zago.
A sosai mana.
Saboda haƙurin nan fa babban al'amari ne, kowa ya riga san daga cikin sunayen Allah Ubangiji ma tsarkaka akwai as-sabur, haƙuri.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma shi Allah yana tare da masu haƙuri, haka shi su malamai suka faɗa. Amma wani lokaci to madalla, ai dai ke kule siyasa ya din kamar yadda ta faɗa, shine nake so ka faɗa da bakin ka ai.
Haka ayan ma ta ce inna Allaha ma'as sabirin. Eh, aya ce ai. Eh,
Ku masu ɗauka ne ke.
ɗalibi dai, ɗalibi dai.
To wannan abubuwan su na rashin haƙurin, shi rashin haƙuri yakan haddasa dana sani yanda mutum baya tunani a rayuwar duniya. Kuma abin da ya sa wani lokaci ake samun irin rashin haƙuri, musamman ma akan hanyoyi da ake tafiya, kamar yadda aka yi magana, a sauri ne yau mutane yawa, wanda za shi aiki sauri yake, wanda za shi makaranta sauri yake.
Ba gurin zuwa. To me yasa bai fito da wuri ba?
Eh, ai a gidan ma sauri ya fito.
Me yasa ba a fito da wuri ba?
Ina gaya miki gaskiya, wanka idan kowa sauri yake yi.
Wato to rayuwa kenan a sauri take. To ai zaka ko a cikin gidajen namu a wajen zamantakewar nan zaka ga cewa ba mu da haƙuri.
Eh, to ina zuwa ba mun ba haisa. Kin lura da yanzu yara ba sa yin rarrafe sosai?
A sauri suke
Da yaro ya fara zama kawai sai kiga ya dafa bango ya miƙe tsaye, tafiya kawai zai yi.
Shi kenan.
Ai kowa sauri yake, na gaya maka.
ba haƙuri.
Da ya dan fara tafiya taf taf sai kaga yana neman ya ruga da gudu, shaf shafaki.
To duniyar shaf shaf muka shigo ke.
Haka ne ba.
Idan ka yanzu misali kai da zaka je aiki kana sauri, ina ruwan mai zuwa gida da sauri?
To tun da za ka ga
Da zaka zo aiki sauri ka ringa yi ka zo, me yasa idan ka tashi zaka yi sauri kuma wajen tafiya gida?
To da
Shi yasa idan aka dan samu dan conjunction akan titi, wani ya dan samu ya dan tare wani guri, sai wani ya shigo, sai wani ya shigo, maimakon ai hakurin sakan 10 ko sakan 30 kowa ya samu hanya ya wuce, sai a tare ai awa guda babu wanda ya samu hanya wucewa, sai dai hon di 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 ko ina, kowa ya ki yadda ya ba dan uwansa dama.
tangarɗa.
To wannan saurin da mutane suke yi yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka haddasa mana rashin haƙuri.
Sai kaga an je a haƙuri a minti ɗaya. Kuma zaka ga an taho da motar a guje, amma in an zo danja za a tsaya.
Ya
Wani ma ya je ya buge wani, wani ma ya
Wallahi wani,
to kuma duk
je ya yi kaza.
wallahi wani,
saurin ka dai na san insha Allah ba za ka ƙure titin ba, duk gudun da za ka yi a rayuwa.
ka san ka san wani abu, akwai wani waje nan wajen a Zurot ɗin nan.
Na'am,
Ka san nan ma akwai ana cinkoso na ababen hawa.
haka ne.
Lokacin da ka shawo kana barin gandu, sabuwar gandu ɗin nan, ka taho nan wajen inda ake sai da kayayyakin furnitures. To kafin ka ƙaraso, eh a'a, kafin ka ƙaraso Zenith nan wannan wajen daidai wajen, yau wato wajen wannan gurin, to akwai wani abu da na ganin cunkoson ababen hawa, ke kya ce gaba ɗaya hanyar nan arba take.
Har yanzu ɗan abun da ke. Oh, na gane can ta zuro wajen su sa da haka dai can.
Wallahi na gaya miki na kurkurɗa kurkurɗa, ka mu masu babura ne, masu babura ne.
Sai ka je ka san can waje sarari.
Ina zuwa sai na ga, ka san me na gani? Kawai wani ne da mota, wancan da mota, shi wancan zai taho zai yi can, zai miƙe, zai koma inda na baro.
Haka.
Kin ka fahimta?
Na'am.
Wani kuma shi kuma yana nan ko ina za shi, shi ma dai a nan dai wajen suke nan suke ta wannan abun nan din. To wai kawai dan wani buɗa ma zai kawai, ina dan buɗa kawai fa zai shiga, shikenan duk sai ta warware.
Eh,
Wallahi ina zagaya baya sai na ga abin kawai, wallahi sai na ga ashe nan fayau ba komai, wajen sa can zaka tafi can dangi can ma fayau, amma dan wannan abin sun riƙe mutane, gosulan ya kai har zaka koma wajen gidan Bashir Tofa.
ba haka za ka gani, ba haka za ka gani na gaya maka.
To ai haka suke ko wani ko wani ya keto maka wanwe.
Babu ruwansu da uzurin al'umma.
To wannan menene? Kin ga rashin haƙuri ne.
‘Yan sababin kenan, ‘yan wanwai ba.
Shi wannan ya shiga ya ce shi wannan ne ya man laifi, shi kuma wannan yana ganin shi ne ya laifin, kuma ba traffic a gurin, ba su ma majami'a.
Ai mama ba haisa. Kaga ɗan wanwai ma? Allah ya shiri ‘yan wanwai. Har abada ba zan manta da ɗan wanwai ba. Ina kallon nan haka zan tsallaka titi ya zo yadda kyan. Wallahi ina jin na kusan shekara wani abu yana mun ciwo a cikina.
Wallahi a irin wannan wanwe da kai ba a ci ne ba an taba duka har sai da kayana suka Barke wallahi.
Allah. Ba nan nake kalla ba wallahi. La hawla wala
Takalmi na ya kacaccale, ni ban taɓa tunanin ba da na samu na tashi na ɗan taka. Na ji na taka na yi ga wato, sai na koma na ɗan zauna tukunna in samu jin
Kika ji dai.
Idan ka ce dan wanwai, ba za ka yi wa masu sauraro bashin baki ba, dan wanwai.
daɗin rayuwa.
Eh, wanda ke biyo hannun da ba nasa
Hannun da ba nashi
Yawa, hannun da ba nasa.
Sai magana muke ta titi.
Ko fitowa ya fito, kuma ka san me suke yi da daddare sai su zo ba fitila.
Tunda kaga akwai lokacin da ake wanwai, amma in larura ta zo ana gyara.
Amma kuma ai ana rubutawa.
Eh, to.
Ana rubuta a ce maka an dabastin din hanya ko kuma an dan ja wani ɗan zare mai kala kala.
Kowa ya sani a ilmance ba?
Kowa ya ga wannan ya san aiki ake.
Haka ne.
Eh? Amma haka kawai mutum ya shigo wai bari in gaya maka, jiya ba ma da daɗewa ba, jiya a wajen ƙarfe 6 na yamma haka a can hoto ɗan marki. Akwai inda ake zuwa aje a kewaye ɗin yana da ɗan nisa. To yawanci sai su ringa biyo one way. Wanda suka fito daga bayan depot ɗin nan sai su biyo junction din akan ƙofar shiga depot din. To sai su biyo one way. To yanzu an yi wata sabuwar police station a ciki a nan gurin. To jiya jiyar nan fa ba wani lokaci ba, sai na ga wani ɗan sanda da irin dan abun maganan nan nasu a hannu, ya na gan shi iya ta nuna iya ta faɗa. Sai na tsaya ina mamaki, to wannan shi kuma da wa yake ta faɗa ne? Na ga ashe da yan one way yake.
Oh.
Eh, wani ya shigo one way, wallahi in ka ga yanda yayi a one way ɗin nan.
Haka.
Allah ne ya kare. Ya kusan ya doki mai adaidaita sahu, yayi nan haka, ya kusan ya doke wani yaro akan keke.
Ai da dama duk inda ka zo abin da ba naka ba, ai sai ka samu barazana.
Can ga mai mota kuma ya taho. Sai na lura, au, wannan ɗan sandan ashe shi ba gyara ma yake yi ashe. Sai na ce Allah ya kara da aka police station ɗin nan a nan gurin. Wallahi Allah ya sa masu najina yan sandan su taimaka da wani ɗin nan. Dama a nan aka da kyan ba hujja ne a rama mun ba. Ba jiya ne a rama ba, amma wallahi biyo wani ɗin nan ba da kuma kin ga guri ne na tsallakawar mata, yara, yan makaranta da tawa.
Kaga in ya zama na cewa ana bin wanwai da za a samu matsala.
Kai, babu daɗi gaskiya.
To da fatan dai za a kula, kuma wannan ɗan jan hankali ne muka yi a cikin wannan shiri, kuma kullum dai muna daɗa jan hankali, abin da yake damun mu yake damun al'umma shi muke tattaunawa domin a samu maslaha. Mu dawo wancan zance na abin da ya shafi harkar tarbiyya da kuma kula da yara, kamar yadda muke ta magana a kai. A jiya an yi wani bayani wanda kusan ya ɗan ɗau hankali na.
Haka.
Ita Hajiya Amina ta yi magana cewa mata su yi haƙuri, tarbiyyar 'ya'ya a cikin gida tasu ce.
Gaskiya ne.
Dalilin ta kuna cewa haka, ta ce su yanzu maza wai kansu ya ɗau zafi, ba su da wannan lokaci.
Tiriri yake yi.
A wutiri haka ne?
Bayan Allah ta fasa ma aiki, ina ga miki gaskiya.
Yanzu ku da za ku kula da mata da 'ya'yanta, kanku yayi tiriri, ba wannan samun damar lokaci ke.
Wannan rayuwar Wannan rayuwar ta mun ce muna tunanin gobe, ina gaya miki, wanda ya ci sauƙi shine ikai labari a wannan zamanin. Tsadar rayuwa, kowa kamar yadda muka yi magana, kafin ka samu abu kana hankilansa, ka samu ka ayyana bai ishe ka ba, ina ma za ka iya yin kyauta ko sadaka. Eh, to baka da lokacin naka na kanka, ina kake da na matarka, ina kake da na 'ya'yanka? Yanzu fa kin ga.
To yanzu misali, yanzu wannan bayanin da kai, baka da lokacin kanka, baka da na matarka, baka da na 'ya'yanka, ga su kuma ka zubo su ka haife su.
Na'am. To dole kai itiriri, dole kai ya tafasa.
To To ya za a yi da su? Shikenan sai su zama barazana a duniyar mutane.
Ai kai kanka ma barazana ne a gurin ka, ba wai a gurin duniyar mutane ba.
To yanzu me abin yi?
Abin yi shine kowa idawo ya ɗauki hanyar gaskiya, ya gane cewa duk abin da Allah yi masa ya san zai iya ne. La yukallifu lahu nafsan, duk abin da ba za ka iya ba Ubangiji ba zai dora maka shi. Eh, duk idan Bari ki ji, ai akwai wanda ake bashi 'ya'ya 10 shi kadai, ko mace ko namiji.
Allah ba dora ba abin da ba zai.
Akwai wanda kuma ya fi shekara 10 yana roƙon Ubangiji ya bashi guda ɗaya, bai bashi ba. Eh, to wataƙila Ubangiji ya san cewa idan ya bashi wannan ɗin, ta yi ma hanyarsa ce ta shiga wutar jahannama gobe kiyama. Shi yasa bai bashi ba.
Ba lallai iya kula da shi.
Ba zai iya kula da shi ba, shi yasa bai bashi ba. Wannan kuma an baka 10 ko fiye da haka, duk an san zaka iya ne. Shi yasa lokacin da mata suke da su da iyaye maza suke ganin cewa wannan yaron ya fi ƙarfi na, ni anan nake ganin wallahi kuskure ne. Ba dan newa da malami sai in tambaye shi ce wannan to ko sabo ne ma ne, wai aka haifa abu kace ya fi ƙarfin ka. Ga abin da ya kamata
To amma baka ganin cewa tarawar su ne da ake zundumo su ake?
Wallahi jiya kani na yake ce mun kai Bari ga miki.
Wasu ma ake.
Wallahi an kaɗo su ake, har gasa ake yi fa. Mutum ne jiya na gaya maka matansa huɗu, wallahi matansa huɗu na san shi, amma gidansa daban-daban, kowace gidanta daban, kuma gidan haya ne. Wadda take karama ma da ita ce bata fi 'ya'ya ko uku ba ne ko huɗu, amma duka 'ya'ya suna kuma mabambanta. Kuma ka gaya min cewa dan Allah yaushe zai je gidan waccan ya kula da tarbiyyar 'ya'yan waccan, yaushe zai je wancan gidan ya kula da 'ya'yan tarbiyyar waccan?
To Wannan ta bakin mawaƙin.
Wannan tsakani da Allah bai cuci yaran nan ba.
Ai ya ɗauko wahala ne da kansa, ya ɗauko ta ya kai ta ɗaka.
Wannan shine ka'ida.
Kuma wannan tururin da kake faɗa nasa ba mu san irin nasa tururin da zai fitar ba.
Na ga ma tafasa ce. Abin da za ka kalla wannan rashin lokutan da na ce maka baka da lokacin kanka da na iyali da sauransu, to kaga ba kama da lokacin sanin ina ƴaƴanka suke, baka da lokacin duba suna zuwa makaranta ko ba sa zuwa, baka sani ba sun koshi ko ma sun ci ko ba su ci ba.
Ai wannan sai dai ƙonewa.
A cikin shirin da kuke yi jiya,
Kuma ba ka da hanyar da zaka iya ɗaukar su ka kai su wajen wani wajen sana'a ko kaiwa. Kana da mata guda huɗu, kowace gidanta daban, da zancen kujiba kujiba haya zaka ji, ko da zancen ba su abinci zaka ji, ko da makarantar su, ko da lafiya su. Dai na san wani ba za a yi sati ba, dole a samu mara lafiya. Haka ne.
A ina bibiyar ku a shiri jiya, ina bibiyar ku sai na ji kun a ciki ko ke ce ko ita wannan bakuwar ana magana cewa idan mutum ya kai shekara 16 sai a sallama shi a gidansa saboda yanayi.
Ina family ne aka haɗa. Ne yanzu ba ma sa kaiwa.
Eh, na yanzu. Eh, sai ake kuke magana cewa wani ai da auren sa ma a ciyar da shi, a ciyar da ƴaƴansa, a ciyar da ina tafi zace wallahi da kuna jiyo ni zan ce muku ni yau ma babana ne ci da ni a jiya kenan.
Mutanen da ba? Mutanen da mun sani gidan gandu za a yi maka aure kuma ana tafiya da kai kasuwa, ana kai ka sana'a, duk abin da ya kamata a yi ane maka, amma kuma ko kuɗin da zaka nema ma misali ƙarƙashin mahaifin naka zaka nema, ko wani abokin babanka, ko kuma ɗan unguwarku da komai, amma wallahi ana nan ana kula da wannan matar taka, kuma kwanan ka na abinci yana nan ana.
Eh,
To yanzu ko rayuwar da ake ciki ta iri, kai gidan Aminu Ahmad Abbas can Hotoro, gidan Hamisu can Ɗorayi, gidan wa duk kun raba hanya, ba a san halin da kowa yake ciki ba.
to abu zaka siya. La haula fi
Kuma da ya je Hamisu ya je yana ta zuba 'ya'ya, yana zuba aure.
wai Travelers kenan sunan wannan.
Ka gane? In a cikin gidan ne za a iya kulan maka da shi. Sai kaga suna ta haifa haifa a cikin gidajen gidan gandun nan, kuma ba za ka ga yaro guda ɗaya yayi rashin ji ba, duk a cikin tarbiyya ɗaya suke.
Gaskiya ne.
Haka ne wallahi.
Mutum ɗaya ne yake tarbiyya, to yanzu ka kwashe ka ce ba za ka zauna da su ba.
Kuma abin burgewa barin gaya miki, ko da kai din ma da kaje zaka nemi kuɗin ka samu kuɗin na kanka, abu ne kake so ka siya. Yanzu kamar wannan misali zaka siya wannan al'abun, ba za ka siya ba kuɗin ka ne, amma sai ka tambaye babanka ka ce masa zaka siya abu kaza. Shi kuma zai ga abin nan da zaka siya menene amfanin sa a gurinka.
Haka.
In ya ga abin nan mai amfani ne sai baka dama ka siya. Idan ya ga abin nan mara amfani sai ce me ka rasa da zaka je ka siya abu kaza.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Misali ka ce mai zaka je ka sayi yadi ka dinka ka yi riga, ko kuma a zaka je ka sayi awara misali, ko zaka sayi ƴar tsada. Sai ga a to kai me ka rasa na ci da sha har zaka fita waje ka je ka siyo abu kaza.
Gaskiya ne.
A kuma duk inda mutum ya je idan ka kalla kaga dai da mutane uku mutum huɗu ko biyar in kuka je gidan aboki ɗaya sai a zuba muku abinci ku ci ku koshi. To amma duk da haka da za ku ci abincin zaka ga wasu daga ciki suna kin yadda su ci abincin. Ani in je gida duka na za a yi. Sai ita babar wannan abokin ta a'a ka ci, idan ka je ka ce a nan gidan ka ci abinci.
Ko ni na ce.
Eh ni na ce ka ci. Shikenan kai ba za ka ci abincin ba, ni na kushi, ai na ka ci abinci a gidansu ko dai ka je ka ai umman su wani ce ta ce miki shikenan kai mata ka tayi haƙuri saboda ta yarda da umarnin babu wancan abokin naka.
Haka.
To amma yanzu wallahi Hamisu da aboki da aboki zaka raka shi je barka a ƙofar gida shiga ciki ya ce ya koshe fito. Ina ga maka
Yema gum.
ya masa gumde ni ina na gan shi ma wannan ina nuna maka cewa kaga babu ƙaunar juna, babu lissafin ayawa ne yake. To kai kanka baka kula da kanka ba, baka kula da ƴaƴanka ba, ya za ka kula da dan makwabci ko akan hanya? Ga yaran yanzu idan mutum ya zundumo ta a shariyar Hamisu sai ga tunda ka rayu baka taba jin ta ba sai a wannan zamanin.
Yanzu kenan an fara zamawa wata rayuwa ta zumbuli.
Ai ta wuce ta zumbuli ma, shi kansa zumbulin idan ya dawo yanzu sai ya koyi sabuwar ruwar. Ina ga ma gaskiya.
Ka san akwai wanda
Kiwaye zumbulin.
Kakan marota ne.
kakan marwata kana ji akwai wanda aka ba mu labari yanzu a wannan lokaci in zai ci gyaɗa, ka san ita gyaɗa kai ne da ita, sai ya raba ta biyu, sai ya rinka ɗauka da rabi rabi, karas karas,
Tana da ƙanshi.
Ai dole sai an ji ƙanshin ta kuma.
sai a ji tashin ta sai ya basar, ai saboda ai ba watsa ta yi ba shan saboda so yake ce koshi, to kuma mutane an yi mata yawa, in ya ce zai fito da ita gyaɗa ce mai gishiri, ka gane guda ɗaya fa sai ya raba ta biyu.
To dole sai ya ci a mutane. Eh shi kuma babu gurin ɓuya.
Sai ya koma
Kuma dama ga mutane kusan kowa ya fito bai koshi ba, dama ba a wuce ta yanzu.
Eh, kuma ka san yanzu da kaso gyaɗa ko a wajen aiki yanzu wato wani irin wato ana mutukar santa ne, tana da shiga jiki, da ka
ko kana ana sai ana ƙwace maka ne.
Eh gaskiya ne.
fito da ita za ga mutane hankalin su ya tafi burr, sai ka ji wannan sai wannan ya duntso, sai Muzammil sai ya duntso uku, sai wannan ya duntso kaza, sai wannan, ka gane ai, sai ga lokaci ɗaya ta tashi ta kama yawo.
Ita da aka mata kirarin ba dan tarbiyya ba ƴaƴan sarki.
Wallahi tallahi ga ta ga kuma ga tsada.
Wani ya yi wa mutane bismillah abincinsa, ashe kowa iya so cokali uku uku biyu biyu, shi ma cokali biyu abincin ya ƙare.
To.
Wani na ƙarshe sai ya Gaskiya abincin nan yayi albarka, ya ce a'a, ya dai yi jama'a.
A yanzu ɓoyewa ma ake.
Ba albarka ya ce yayi jama'a. To yawanci irin waɗannan zaka ga mutum yana so ma abin sa ne, yana so ma ya ba wani ya karɓa, saboda mutane kala kala ne.
Kai, Allah ya sa mu dace. Kuma Al'amin, ban tare ka ba.
Haka.
Magana ta gaskiya, yanzu kuka yi magana abinci da magana waye. Yaran nan ba sa samun abincin da za su ci isasshe.
Haka ne.
Ba sabulun wanki, ba oman wanka, ba aski.
Ba na ba aski,
Ka gane?
Zama cabros.
Ba dole mutum ya ringa yin wasu kudaje kudaje aka ba.
Ka gane? Sannan a ci, sannan a yadda muka sani yanzu mutum ne zaka yi mamaki yana zuwa kasuwa ko yana zuwa gareji ko ma'aikaci ne ko wani abu, yana da dama da zai iya ɗaukar wannan yaron ya tafi da shi saboda ya huta wa rayuwarsa, kar ya yaron ya zame masa barazana a unguwa. Amma Al'amin ba zai ɗauke shi ba. Sai kai mamakin me yasa aka daina ɗaukar yaron nan aka tafi da su.
Ai
Wai sai yaron ya girma fa, ya ɗan fara sace-sace, har ya kai ga shaye-shaye, wai a lokacin yake ƙoƙari ya ɗauke shi ya je ya kai wa wani ya ce wai ya je koya aiki.
Na'am. Ba zai yi.
Akwai mutumin da na gani kwanan nan, irin yare ne haka, ya buɗe gareji. To yana ɗaukar yara yana koya musu aiki a garejin nasa, ka gane, irin yara na unguwa da waye.
Ya ba su horo.
Da lokacin da ya zo mata aka rinka cewa irin wani ya zo daga wani waje kaza kaza, yanzu gashi nan me ya
Ba a san shi ba haka.
Zai ƙwace muku 'ya'ya.
zo yana gyaran mashin, yana gyaran menene, kafin ka ce me wannan yana to gyaran nasa a ƙofar gidan wani mutumi. Sai aka tashi za a sai da wani ɗan kango, sai ya samu ya ce dan Allah a bashi haya, wani sai ya siya, sai shi kuma ya bashi haya. To ana nan ana nan, shi kuma wannan sai yanayin rayuwa ya juya masa.
Zai siyar.
Zai siyar. Kawai sai mutumin nan ya siya. A lokacin ma akan wannan siyan kangon baka ga faɗi tashi da aka rinka rigima ba, yan uwa suka rinka ba za a saida wannan bakon ba, kamata wani ya siya tukunna a bashi haya.
Ba san daga inda yake
Kuma bayan ya koya wa 'ya'yansu ribar bakon a unguwar.
Hasada ta shigo.
Abubuwan ya koya wa yara sama da guda 20 aikin nan da suke duk tare suke da aikin, amma ba su kalli wannan ba.
Ba su kalli wannan ba. Ba su kalla
Sai mutum ɗaya ne, shi ma mutum ɗaya ɗin limami ne na unguwar.
Wannan inda za a yi karo karo ma a haɗa masa ma a bashi ma kuɗin, a bashi gida ma ya mallaka.
Yayi magana yace, yayi magana a masallaci, yayi magana yace duk wanda ya ɗaga magana yace wannan mutumin a kore shi ko kuma ka asira masa, yace ba a kyauta ba. Yayi wa'azi guda akan mutumin nan, yace ya mutumi zai zo daga wani guri ya koya wa ƴaƴanku sana'a, a ka'idar yaran su ma da yanayin yadda suke abubuwan sai ka biya.
Gaskiya.
An ɗauki wani lokaci ma kai zaka biya da kuɗinka, amma ya zo ya kawo muku ci gaba, yaran ku sun fi mutum 20 da daga bol sai zaman majalisa sai waye suke, amma ya zo ya koya wa ƴaƴanku wannan aikin, ba ku gode masa ba, sannan kuna so a tashe shi daga wannan gurin.
Maimakon ku yi masa godiya. To dan me zai yi arziki? Shine hasada ta shigo.
Me yasa zai to irin wa'annan masu hasada aka samu wani shi bai kai dan nasa ba, dan nasa baya zuwa, ya je ci ciwo mutumin mutunci akan yaron sa, ya je kaza kaza.
Ga kyashi.
To yaron ba kai shi aiki lokacin da ya kamata ba, wallahi da aka yi shi ya rinka sace masa karafuna. Kai ƙarshe wani ya kawo gyaran a Daidaita Sahu, wallahi ya biyo dare, da yake ana ba su, akwai wani ɗan ɗaki da ake ba su kayayyaki da ake a ajiyewa.
Haka.
Wallahi ya je bi dare, ya je kunce wannan a Daidaita Sahu, ya ciccire wasu abubuwa na Adaidaita Sahu, aka je aka rinka kes.
Inna lillahi.
To shine illar rashin kai yaro aiki a lokacin da ya kamata. Ya riga ya saba, ya fara wasu 'yan halayya waɗanda za su ɗan tambara shi na ɗan sace-sace, na ɗan wasu abubuwa waɗanda na shaye-shaye.
Gaskiya ne.
To zai je shi ma ya zame masa barazana a gurin, zai kuma lalata yaran da suke da nagarta a gurin.
Ya wuce wuri.
To shi isa kaka ce wa ɗanka wai sai ya je wai ya yi girma ya kai shekara 10 sha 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 tukuna zaka tafi shi kasuwa, ko ka je ka ce zaka kai shi wani guri wajen wani, in ka haɗa shi da wani zai cuce. Yanzu ba gashi nan muna ganin yan kasuwa suna zuwa, mutum ne zaka ɗauki yaro kana ganin ka taimaka yaro, ko ɗan yayarka ko ɗan wani wannan ɗanka, ka ɗauke shi ka kai shi kasuwa ku tafi da shi, yaron kullum ƙoƙarin so yake sai ya nakasta ka, kullum ƙoƙari yake ma sai in ya sai da kayan ma ya hana ka kuɗin, ko ya je ebo kayan makota ko na abu, duk gasu ana samun irin matsaloli.
Saurin kenan. Abin da zai fara kalla shine da ya ka ɗinka wannan riga ta jikinka. Irin
To ka gani, to ku maza, ni abin da nake ta tambaya anan shine wasu mazan wannan abubuwan da suke, ni tambaya da nake har yanzu ba wanda ya ban amsa, me yasa yaran nan yanzu ba a kai su gurin sana'a koya musu, ko kai ka tafi da su a matsayinka na mahaifi, ko kuma ka ba wani abokinka ko wani dan uwan matarka, ko dai wani dai wanda zai koya musu sana'a?
Dalilan suna daga cikin rashin zumunta da ƙaunar juna, da kuma rashin sanin cewa annabi ya faku, da rashin tunanin me zai faru a gaba. Saboda ai duk mutumin da ya haƙa rami ya shuka alheri, ko baya nan alherin nan ya tsiro, zai ci moriyarsa a gaba.
Haka.
Eh, shi kuma dama sharri dan aike ne, in dai ka aika shi to ka jira zai dawo inda kake. To yawanci akan kalla sai a ce ai idan na ɗauki ƴaƴan wani ƴaƴan wani, zuciyarka ce za ta karanta ma. Idan ka ɗauki, idan suka zo wataƙila su zo su fika, dan me zaka bari wani fika, dan me zaka yadda?
Kaga hasada ta shiga, kyashi ta shiga. Kuma burinka shine ƴaƴanka su fi na kowa. Hankali, ilimi, tarbiyya, komai su fi na kowa. To mun yadda su fi na kowa tunda so ne kowa yana son kansa. To idan kana so su fi na kowa, jawo na waɗansu ma ka ringa koya musu alheri.
Lallai sai ka inganta na wani. Sai ka inganta na wani.
Kai kuma sai Allah ya kishin naka.
Gaskiya ne.
To da wa'ancin ɗin da kake so da wa'ancin da baka so, dukkanin su mahalicin su guda ɗaya ne. Idan ka yi kishin ɗan wani, ka ɗauke shi ka sa shi a hanya madaidaiciya, insha Allahu rabbi Allah zai kishin naka ƴaƴan ya sa su a hanya madaidaiciya. Ai ba tarbiyyar da kake bayarwa da kai da uwa ce kaɗai take sa mutum ya zama shiryayye ba, addu'a ce Allah yake sa Allah ya taimaka a samu shiriwa.
Gaskiya ne. Da albarka na wasu.
Mutane ba sa ƙaunar juna yanzu, Mamman ba mu faɗa kanmu gaskiyar magana.
Akwai wani yaro, wani mutum yana ban labari, makocinsa yana kiwon kaji.
Na'am.
To da yake kiwon kaji sai ɗora ɗansa, kana ji? Sai ɗora ɗansa a hanyar kiwon kajin nan.
Na'am.
To shi kuma ɗan yana da wani aboki a makarantarsu. Wallahi abokin ya ce shi yaron shekara su nawa suna kiwon kaji. Wallahi ɗan nasu bai taɓa ɗaukan masa kajin nan ba, ko ya gane irin an yi kwai ko wani abu ya je a ɗauka a siya.
Haka.
Amma dalilin wancan yaro da shi yaron ya janyo shi ya kawo shi, suka rinka kwashe kwai da kaji suka rinka saidawa.
Ya kawo bara gurbi.
Eh, an kabar gurbi, ka gane? Saboda ai shi wancan yaro ya riga ya daɗe a harkar. Ka gane? Shi kuma wannan yana ta aikinsa tsakaninsa da mahaifinsa, suna zuwa suna abin shi, sai ya tafi kasuwa, sai ya bar masa gidan gona da komai da komai gurin kiwon kaji. To daga baya da aga abubuwa suna ta lalacewa, sai ake gaya masa ai akwai yaron da suke zuwa da shi har yanka kajin ma suke a nan, su gasa kayan su, su sai na ci, su siyar da na siyarwa.
Ye, sun samu bulis.
Eh, su sai na ci, su siyar da na siyarwa. Ka san abin da ya burge ni, shi mutumin mai gidan kaji sai ya ce to, sai aka ce ya raba wannan yaron nasa da wannan.
Na'am. Da wancan da yake zuwa
Sai ce ai tun da har suka saba ya koya mai, ya ce ko ya raba shi akwai wannan abun.
akwai matsala.
Ya ce abu ɗaya za a yi, sai dai da shi yaron da ya koya masa da shi wannan yaron, sai dai a ɗauke su cancan daga wannan harkar, a buɗe sabo wata harkar, sannan a saka musu ido. Sai ya ɗauke su yake tafiya da su kasuwa, sai aka saka wasu suke kula da gidan kajin, ya kai da wancan yaron nan da ya
Kaji mai dabara.
Ya zo da lissafi.
lalata masa ɗa, da shi da yaron ya ɗauke su, ya ce wallahi ya kai su kasuwa. Duk abin da yake akan idan su kuma yana gaya musu, kun ga zalunci kaza kaza da kuka yi ba daidai ba ne, kun saci kaji, kun ci kaji, kun yi kaza, kun yi kaza, ba daidai ba ne, za ku yi aure, za ku yi wa irin wannan nasiha da waye da waye. Wallahi sai gashi yanzu daga ƙarshe abin da zai baka mamaki, shi wancan yaron da yake koya ma a zo a ɗauki kaji a je a siyar a yi waye, ƙarshe shi yake rikon yanzu gidan kajin.
Kaji ko?
Yanzu misali, yanzu da misali da ya ce bari in kori wancan yaron wanda ya lalata min ɗa, wataƙila da ba wannan zancen ake
To da ba ma gidan kajin da a lokaci
Gaskiya ne, gaskiya ne.
ba za a yi ba. To don haka dole da ake ce hannunka baya riɓewa ka yi.
babu shi. Ka yanke shi ka yar hanya maman ba haisa ba a da ba ne.
Ba zai yi.
To yanzu ka taɓa ganin wanda hannunsa in ba dole ba an sa ya yanke hannun?
Guda nawa ke gani a asibiti sun gutsire shi, kafa ma ke gutsire ta.
To ya amma to da yaya aka wani ma baya hayyacinsa ake gutsire masa, ya zai amma da hayyacinka da komai kana cikin nasara da wannan hankalinka, ai sai a hankali.
La haula wala quwwata illa billah. Gaskiya ne, gaskiyar magana dai ita dai tarbiya in ji Bahaushe ce daga gida take farawa. Tunda tarbiya daga gida take farawa, ina ne gidan ne? Ita dai mace ita ce gida. Na biyun kuma shine namiji.
Mijin kuma shi aka fara su ne daman kuma ba kuma baka tarbiyyar kai kadai.
Na uku kuma su ne makwabta. Yawa su dai ita tarbiya uwa ce ta farko, sannan sai uba, sai makwabci, sai malami.
Tarbiyya ba ta yawa ita mutum ɗaya.
Malamin nan idan na makarantar addini ne ko na makarantar zamani ne, ya danganta. Kuma amma bibiya ta iyaye maza takan sa yaro ya nutsu ya abin da ake so ya yi. Sakamakon me? Idan tsoro kashi 100 ne, shi yaro yana jin tsoron uwa ne kashi 10, kashi 90 uba yake jin tsoro. Saboda Bahaushe ce ido wa kare na ci wanda nake gani kullum.
Ne ya gani gaskiya.
To da haka ita uwa ba safai ake mata irin wannan mummunan tsoron ba.
Gaskiya ne.
Yau ko da yaushe tana kallon ka, da tun kuna dariya ma fa ita ta koya ma. Ba abin da mutum ya iya fa a rayuwar duniya in ba kuka ba, dan da shi ka zo. Amma dariya wannan wallahi koya maka akai, ana tsan kamo shi nan kamo shi nan, mutum yana buɗe baki.
Yawan lokacin ma idan ta yi ma tsawa ma dariya sai kai mata dariya.
To ai baka san me take nufi ba ne, sai kaga ta hadare ta ki, sai ka kuma ka canyare da kuka saboda shi ka iya. To wayannan abubuwan idan mutane suka hada ƙarfi da ƙarfi irin yadda aka yi da wani mawaki na jide yana cewa ashe da tafi daɗi, da gaske ne wallahi da tafi daɗi. Saboda ni za ka ɗauki ɗan makwabci a matsayin ɗanka, ba ruwanka da yaran ku ɗaya ko garin ku ɗaya.
Za ka ɗauke shi tamkar naka, za ka yi masa abin da za ka yi ma 'ya'yanka. Idan ma kana da wadata, irin kayan sallar nan da ake yara ba su wuce uku, huɗu, biyar ba, naka biyu, sai ka hada da nan can biyar, kai guda bakwai. Idan sallah ta zo ta ƙaramar sallah, idan aka yi tuwo, yara ƙoƙari suke yi, wannan iya ce ni ne zan kai gidan suwa ne, ni ne zan kai gidan suwa ne. Ka fahimci abin da yake faruwa? Ka kai ko ina. Idan babbar sallah ta yi, ba za ka gane waye yayi layya da waye bai yi ba a batun nama da ake ci.
Idan kowa ƙanshi na tashi.
To kowa ya abin nan, shi kansa mai akwai din da ke layin ku ya san nafuwa na ƙarfi, nafuwa na ƙarfi, sai ka ce akai gidan wani, akai gidan wani.
Sosai.
Ko yana nan ko baya nan za To yanzu ina gaya maka, in ka sake ma mutum a wani unguwa zai je a yanka mai suna mu a zo da shi a gida, inda dama a soya masa shi a wani kamfanin
Ba yanzu ba wannan.
A ranar ba zan da ba da suna ba, amma na ɗaya daga cikin teburan nan.
ba soya masa To.
Ya sai balangun, sai saka mai ɗakin gabas ta ce a su mata balangu.
To.
Aka su mata balangu, ya saka aljihu, ashe aljihun ya bule.
Hasbunallahu 900.
Sai dai je gida ya tara ba balangu ya faɗi na 500. Ta ce to ita abin da ke ban, ta ce ban gane balangu ya faɗi ba. Yace shi abin mamaki, tana nuna masa, yana nuna mata, tana nuna masa ba kamar ma ba haka abin yake ba, ya za a Wannan ba kowa ba ne illa baba dan dai bayan
bai siyo ba. Shine zai mata. An yi buri.
Baba ba ka ce baba Gaza.
A'a, to ai A to.
Baba Tijjani. Shi da ka san tsufa ya zo masa, wallahi ya saka a cikin aljihu.
Ke sa bajir ka ta yana ƙoƙarin kyakyatawa.
Yanzu in ba yanayin zamani ya canja ba, ina siyo balangu a sashi a cikin aljihu?
Bera ma ya ishe ka.
Ai bera ma ya ishe ka wallahi, a cikin aljihu ya saka kawai, sai kwanan zancen.
Wannan akwai wannan da ya taɓa faruwa.
Kai.
Eh.
Wata mata ce tsohuwa, Allah ya ji kanta, ana ce mata Dela a unguwarmu.
Eh.
Kawai sai wani lokaci da aka an kawo mata irin abun da ɗanta ya kawo mata, ya su je kasuwa. Ya dawo sai iso mata ita ma irin wannan ɗan naman haka.
Dan nama haka.
To ita kuma ya jikokinta ne lamba ta so su zo su gani.
Allah sarki.
Sai da ta ɗaɗɗaga abun nan fulo, sai ta sa wannan naman. Da ta sa wannan naman a ciki, shi kuma bera da daddare ya shigo, da ya shigo ya haɗa halalin ta, sai ya ci da ta riga wai wa lafiya na wai.
Yana gwaguya kenan.
Gwaguya.
Bayan ya gama da nama.
Ya gama da naman kawai da kan halitta kuma ya kama gwaguya ya kama ihu.
La hawla.
To ya yi ita saboda jikokin ta ba ta ɓoye nama, kaga mata ba jikokin ta ba abun da bera ya
Allah.
Bera ya zo ya yi gaba da shi. To Allah ya
To kaga an yi wa yau.
Dai baba shi ma dai ya game da kaddarar fashewa aljihu shi kuma.
Kai Allah ya kyauta Wannan ba kaddara ba ce, ganganci ne. Wannan
To Allah ya sa mu dace, ma sauraro.
Kin ji kin tsama majirka ta shi ma
Ya jirka da shi ya jirkito nasa labarin ba.
Ya jirkito mana.
Kuma kamar yadda ta ja hankali na a maganar da ta yi ɗazu, sai ka ga cewa mutum ya yi aure can gidansa ne, haya iki can gidansa ne, waccan ta gidan kudu tana da 'ya'ya bakwai, waccan tana da 'ya'ya 20, waccan tana da 15.
Mai ɗakin gabas kudu arewa yamma.
Na rantsi da Allah, in ni ne Fatakwal zan koma, wallahi barin garin zan yi.
To me yasa ka aura? Me yasa ka zubo su? Wallahi abin da na gaya muku, zundumo su kawai ake yi.
Eh.
Wallahi.
Na gaya maka har to a wannan zaman da ake irin zaman gidan haya, har ga su haihuwa zaka ga ana yi irin waccan ta haihu, ita ma wannan so take in shekara ta dawo ta haihu. Mata suna nan suna ta shan wahala a ɗakin haihuwa, yaran ga suna ana ta rasa yadda za a yi da su. Akwai matar da na ganta faɗanta guda ɗaya ƙwallon wuta ce, wallahi ya fitine ta, ta rasa yadda za ta yi Matar da guda ɗaya ma ta rasa yadda za ta yi da shi.
Kwa ɗaya.
Ka kaddara mun wa'ina in ta samu 'ya'ya guda nawa.
To Asma'u, ina 'ya'yan za su san juna ma, ina 'ya'yan za su dinga sanin juna?
Ta yi rauni. Na farko dai ba zumunci.
Ai ƙani na Na ga miki.
Zumunci.
Ba soyayya juna, ba tausayi, ba tausayi kamar
Babu, babu. Ba abin da za su yi ma junansu, ai sai sun ma sun
mahaifin ma ba za su tausaya masa ba.
Dan me za su tausayin sa bayan ba sa ganin
Ai in kaga ɗa yana jin kan iyayensa, to iyayen sun tsaya tsayin daka akan harkar tarbiyyarsa da rayuwarsa, sun inganta mai rayuwa. Shine zaka ga ɗa ya taso da jin kan iyayensa. Amma irin wannan abin da ake, ka ji kan ɗan ma ya ka kare a wannan lokacin, barantana baka ji kansa ba, ka sake shi ba abinci ba Wannan
Kuma anan ma sai a ba mata shawara. Wallahi su ringa goya jarirai, ina gaya miki gaskiya, ina gaya miki gaskiya, su ringa goya su. Wallahi duk ɗan da uwarsa take goya shi a rayuwa, wallahi yana jikanta idan ya girma. Amma kin ga wannan rungumar yaran da ake yi, a riƙe za a ɗan kafaɗa a yi tafiya. Allah dai kyauta ƙarshen mu, Allah ya ba ku haƙuri matan zamani, amma dai ni dai abin da na faɗa.
Kuma ba sa samun shayarwa.
To ai akwai wani hasashe ko bincike ma da aka yi a wancan wasu lokuta a baya, na ji Turawa da suka gano haka yanzu.
Sun gano cewa matan to a wannan runguma sun wannan goyon yana taimakawa, shine yanzu su ma suka ɗauki wannan abin yanzu.
Goyon da Ai barin gaya Idan ka ji an ce da tafi daɗi, duk wanda ake cewa fa an taɓarɓare a wannan zamanin, idan ka kalla zaka ga yara daga ɗan shekara 25, 22 zuwa sha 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 sha, su ne ake magana a lalace da rashin tarbiyya a wannan zamanin, su ne a kwace-kwace, su ne a rashin karatu, su ne a shaye-shaye, su ne a rashin girmama mutane, su ne a rashin da'a, su ne a kan wa'annan baburan na adaidaita sahu su zo.
ƙara riƙewa sosai.
Amma ina ga maka, duk mutumin da shekarunsa suka kai 50 yanzu a wannan zamanin, abin da yi gaba, wallahi idan ka kalla komai lalacewarsa, zaka ga akwai sauƙi a lalacewarsa dangane da mu'amalarsa da iyayensa, in dai ba kuma Allah na tuba, Allah ne tsine masa
Ai kaga wannan abin da muke yi din, ai kwaikwayo muke irin nasu. To su da muke kwaikwayo su turawan, cewa yaro kawai abin gabarinsa kawai a sa shi a kwando ko a mota a yi kaza, ai ka gane a irin wannan.
Haka.
To su da muke kwaikwayon ga su ma sun gano cewa wannan goyon yana da alfanu.
Malam Hamisu, kare fa dabba ne.
Eh.
Ka san wannan?
Na sani.
Me yasa yake jin ƙanshin mai gidansa?
Saboda yana bashi.
To Eh.
Bashi. Da kulawa.
Yana jin kansa.
Yana kusa da shi, yana
Yana kula, yana jin kanshinsa da kulawarsa.
Eh.
Yana ba shi kulawa.
Me yasa idan kare ya taho duk faɗansa zai cije ka, in mai gidansa yake masa kai, ya masa tsawa yake bari?
Gaskiya ne.
Saboda yana tadrafarsa, yana bashi abinci, kuma iya dan sa hannunsa, iya dan shafa shi. Ta yi wani abu ma har ɗaukar sa. Ni na ga mutumin da yake cire makarnukan shi kaska da ido na.
In ji zaka, ai in ji zaka rungumi abinka.
To bare dan mutum.
Yanzu jiya Bahaisa ta gurinka har titi muka tura ita na ita za ta je ta bi ni gurin aikin nan. Me yasa za ta bi ka? Saboda kana jin sa a jiki, kuma suna jin ka a ransu.
Suna son ganin ka.
Suna jin ka a ransu, suna son ganin ka.
Kana neman ka
Ni yanzu kaga duk daren duniya da ka sani sai mun yi wasa da su.
Ya zama wajibi.
Akwai wasa da muke, in je gidansu in ce salamu alaikum, ga bakuwa ta zo, su yi min lale marhaban ita da Safina, mu zauna a zubo mun abinci.
Ke ma su zo gidanki.
Su ma su zo gidana. Duk wannan wasan wallahi muna yi da su. Har in ba mu yi ba ma bacci ya ɗauke mu, sai kaga to baka da ma lokutan da zaka dinga yi, dole ka ba su wasu lokuta nasu su ma wanda su ji daɗi su ji kanka.
To ai da
Shi ɗaya yana so a gurin, yana so ka ji kansa ya ji kanka.
Da Bahaushe ya ce a barewa da 'ya'yanta take wasa a
Ni na yadda wallahi, sai akan yanzu na fahimci wannan abin, wannan Hausa, sai yanzu na gane ta ake cewa.
Akwai maganar nan fa da ake yin man bai sai iyayenmu fa, idan kika kalla, ba ilimi suka yi na zamani ba mai tsayi, ba ilimi suka yi na addini ba mai tsayi.
Akwai da iya wata kulhuwar lahu ce ma zaka ga.
Kai kana daga mana abin nan fa wajen abin nan, ana ta abin nan kuma abin nan yake kai.
To bari mu daga layin waya ko da zuwa kasa abin ba
Ai, nace ana ta daga abin
lokaci yana ta hararo mu
wannan yake.
Yi wa tun harbin danko.
Bari mu daga layin waya ko da ɗaya ɗaya ne, 08090420885
Ga addu'a kuma.
08066200885. Al'amin, gara mu daga ko da layi ɗaya ɗaya ne kafin a nan layin ya shigo, dan masani.
Ga gaisuwa da roƙon iri. Eh, bari mu ji.
Na'am.
Okay, gashi nan, bari mu daga.
Wannan dai gashi na sa mana emergency.
Eh, bari mu daga. Hello.
Sai ka daga daga nan.
Assalamu alaikum, sannun ku da aiki.
Saboda alaikum assalam.
Yawwa, ba dai ambatar suna, amma dai ni dai wani abu aka yi. Abin nan ya tsuma ni wallahi Allah. Na taho daga cikin gari za ni Kurna. Wallahi da na taho sai mai are sauyin ya ce shi a daidai wannan zai sauke ni. Wani gadon kaya. Da na tsallako sai na gamu da wata yarinya. Ta taso daga Islamiyya, ni dai yarinyar na ta son tausayi sosai da sosai. Muna tafi muna tafi ba mu samu a dai sau ba saboda ranaku ne irin na biki. Wallahi da yarinyar nan na kare mata kallo, na san tana cikin damuwa, sai cewa ni ke zo, sai ta zo, na ce a ina kike? Wai a Ɗorai. Na ce to ina ne kika zo nan? Wai makaranta. Na ce tun daga Ɗorai ki taho gaskiya makaranta? Wai eh, wai sai ta samu a ɗaya sau tukunna ta je ƙofar gidan a sauke ta, wai ta karɓi kuɗin a dai sau, wai ta ba mai a dai sau. Wani mai a dai sau ne zai mata wannan abin? Kai, abin nan na kwana da shi a raina. Wai iyazu billah, wai da in tambaye ta nace mahaifiyarki tana raye? Sai cewa ta yi a'a, wai kanin babata ne ya ɗauko ta, mahaifiyarta ta riga ta rasu. Dan Allah ku yi tambihi akan wannan abin, abin nan ya ci min kuwa kwariya.
Allah ya sauke.
To Allah ya sa mu dace. Wannan bayani da wannan mata ta yi a gurguje, akwai shiri da muka taɓa yi makamancin haka wanda muka ba iyaye da abokanan arziki shawara cewa yana da kyau a ce makarantun 'ya'yan da suke saka 'ya'yansu makarantu su rinka saka su makarantu mafi kusa da su.
Shine
Saboda akwai yanayin tattalin arziki da yanayin rayuwa, muna kallon yaran suke kasa zuwa makaranta.
Da ma zuwa karatun
Bayan da za a ce misali kana Sharaɗa, misali daga nan Sharaɗa a ɗauke ki makaranta a kai ki Brigade.
A wannan ba za a yi karatu ba.
To ka gani ko daga nan ko kina nan sharaɗa kai ki Kurna.
Ina ga miki an kai ki brigade, abu da yawa zaki gani ya burge ki a hanya ya hana ki zuwa makaranta.
Baka Mubarak Amidi daga nan a tafi da kai can.
A yayi nisa.
Ka gane abun dole irin da gobe sai a hankali, sai an ringa aunawa.
Dole sai ana aunawa.
Iyaye a yi haƙuri da za mu ci gaba da tattauna irin waɗannan abubuwa.
Ya sun kar masu haƙura, gyara kayan ka ne fa. Alƙur'an kar su haƙura. Bari in ga miki, wallahi tallahi idan mutum ya ɓaci kai, Allah dai kyauta ƙarshen mu.
Hello, salamu alaikum.
Haba da Allah, wani abin kamar ai musu duka ma wallahi.
To mita 88.5 wannan rayuwa da muke magana kai tsaye.
To a ko ka karanta saƙo mana guda ɗaya ma ko biyu, tun da lokacin ya ƙi ba dama.
To ina ga sai dai Gaskiya ne, ga nan kuma ta sa mana emergency ga
Ita program manager ma in ta ba mu awa 3 ma ba zai
Ina ga wannan ce ta ƙarshe, muna sauraron ki.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hello?
Muna tare da ke, je ki kawai.
Wa alaikum salam.
Yawwa, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Da wa muke magana?
Maman Sai da ce da Karimin Hamza layin makabarta.
To san da shigowa, me gudunmawa?
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, mun ji abin da ake tattaunawa.
To Allah ya taimake mu.
Hello?
Halo, muna jin ki. To wannan dai ba ta jin mu sosai.
Ai ina ga ka za mu karkare duba da yanayin lokaci, Al'amin.
Allah sa ne wanda ije ringa yin amfani da abin da ya ji.
Gaskiya, kuma ya gaya wanda ma bai ji ba.
Dan in kunne ya ji.
Aka ce jiki To Allah ya ba mu wucewa lafiya.
ya tsira. Amin.
Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana.
Amin.
Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya.
Amin.
Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu.
Amin.
Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin iska, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba. Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya.
Amin ya Allah.
Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajarsa duniya da lahira.
Amin ba da
A madadin abokanan tiritiri, musamman da kuma wanda ya sada mu da ku a hannu guda kuma muka gabatar da shirin tare,
Aminu Ahmad Abbas
Hamisu Musa Sidi,
da yar uwa a Maryam Ibrahim Zango, Asma'un Kano da Jigawa, har ma da shi Mujirkata da ya shigo dangane da Hotoro, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, mu ta lafiya.
Mu ji to kusa da tashar Ga shirin ya zo da zamani ne, wannan rayuwa fa za mu gane yaya tafiyar take ciki ne. Kuka kamo dala za mu amsa maka karkai damu. A shirin mun warware bayani don sai ta abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani.